له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci domin gabatar da karatun Alkur'ani mai girma, wanda a yau muna 8 ga wannan wata mai albarka, watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya dace da 8 ga watan uku shekara ta 2025. Idan ba manta ba, a jiya mun kare kisar Annabi Lut alaihi salam da kuma abin da Allah ya halakar da mutanen shi da su. Yau kuma za mu tashi kisar Annabi Shu'aib alaihi salam, wanda Allah ya aika a yankin Madiyan. Annabi Shu'aib, Allah ta'ala ya bashi fasahar da a bayanan da ayoyin Alkur'ani suke nunawa, babu wani annabi da yake da fasahar bayani da kuma tunkarar mutane ta hanyar isar da hujja irin shi Annabi Shu'aib alaihi salam. Shi yasa har ya kai magabata suna mai kirari da suna Khatibul Anbiya, bi ma'ana mai huduba a cikin annabawa. Kamar yadda kuma cikin wannan al'umma Allah ta'ala ya kadai akwai wani bawan Allah da ake kira da suna Ibn Jauzi, shi kuma ake ma kirari da suna Khatibul Ulama, bi ma'ana mai fasaha ko mai huduba a cikin malamai. Annabi Shu'aib alayhi salam ya rayu ne a wani yanki da ake kira da suna Madiyan. Sannan mutanen shi su ake kira da suna Ashabul Aika. Al'aika, malamai suka ce wata itaciya ce mai duhuwa, mai kuma itace da yawan gaske, mai itace da kuma kunnuwa. Ya zama mutanen garin sun shahara da haka, har suka ware wata itaciya babba daga cikin itacen garin, suke bauta ma wannan itaciya da sunan neman albarka da kuma neman biyan buƙata da kuma neman kariya idan bala'i ya tunkare su. To sai Allah ta'ala ya aika musu Annabi Shu'aib alayhi salam domin ya kira su zuwa ga bautar Ubangiji, domin ba su da wani abun bauta da gaskiya sai shi Allah. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذب أصحاب الأيكة المرسلين. إذ قال لهم شعيب ألا تتقون. إني لكم رسول أمين. فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر. إن أجري إلا على رب العالمين.
Bi ma'ana za mu tashi a aya ce ta 176 cikin wannan sura mai albarka. Allah ta'ala ya ce, kazzaba ashabul aikatil mursalin. Allah ya ce ma'abota kurmi sun karyata manzanni. Iz qala lahum Shu'aib, lokacin da Annabi Shu'aib ya ce da su, ala tattaqun, ba za ku tsoraci Allah ba? Inni lakum rasulun amin, ku sani lalle ni manzo ne zuwa gare ku, aminu kuma amintacce. Fattaqullah, ku tsoraci Allah, wa ati'un, ku yi biyayya gare ni. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, bana neman lada akan isar muku da saƙon Allah da nake. In ajriya illa ala rabbil alamin, sakamako na yana wurin Ubangiji Allah, kuma shine ubangijin talikai. Wannan kuwa lura, ƴan uwa masu daraja, za ku tun daga kissar Annabi Nuhu alaihi salam zuwa Annabi Musa alaihi salam zuwa shi kan shi Shu'aibu, wanda da shi ne kisoshin suka kare ga baki ɗayan cikin suratul Shu'ara, za ku ga dukkanin sako ne suke isarwa. Kowanne daga cikinsu yana bayani akan cewa inni lakum rasulun amin, ni manzo ne zuwa gare ku kuma amintacce. Domin ka'idar annabi baya ragewa, baya ƙayar, baya karawa saƙon da Allah ya kawo shi. Dukkanin annabawa haka suka yi. Haka aka gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Ya kai manzo Allah, isar da abin da aka yi maka wahayi daga wurin Ubangijinka. Idan ka rage, kai dai ka isar da saƙon Allah, Wallahu yasimuka minan nas, Allah zai kare ka daga sharrin mutane. To shine a nan Annabi Shu'aib alayhi salam yake gaya ma ashabul aika, su ne mutanen da suke bauta wannan itaciyar, dama kuma yankin su akwai wannan icen. To sai suka samu wani babba a cikin wannan itacen, ya zama shine suke bautawa. Iz qala lahum Shu'aib, lokacin da Annabi Shu'aib ya ce da su, ala tattaqun, ba za ku tsoraci Allah ba? Inni lakum rasulun amin, lalle ni manzo ne zuwa gare ku, sannan kuma amin. Ku dubi wata hikima, inni lakum rasulun amin, ba ce inni ilaikum rasulun amin ba, manzo ne domin zuwa gare ku, domin in kuka yi amfani, kuka bi abin da ya zo da shi, ku ne abin zai gyara. Allah baya kama wani annabi dan me yasa ba a bi shi ba. Allah zai tambaye annabawa ne, kun isar? Mun isar. Amma dan me yasa ba a bi ku ba? Wannan Allah ta'ala baya tambaye shi. Amma su da aka isar ma da sako, su ne Allah ta'ala zai tambaya. Dama kiyama tambaya mutum biyu za a yi wa. Za a tambaye annabawa da manzanni, kun isar da saƙon Allah? Sannan su mutane za a tambaye su, an isar muku da saƙon Allah? Allah ya ce, wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim, sai jami wala nas'alanna al-mursalin. Za mu tambayi wanda muka aika manzanni zuwa gare su, manzanni sun zo? Sannan su ma manzanni za a tambaya, ai saƙon da muka isar, kun isar ko ba ku isar ba? Za a tambaye su, an yi muku biyayya ko ba yi ba? An yi ko ba yi ba? Wannan ba aikin su ba ne, aikin su shine su isar. Domin Allah ta'ala zai tambaye su, ma za ajabtumul mursalin, da me kuka amsa ma manzanni da suka zo muku da shi? Allah zai tambayi mutane, ma za ajabtumul mursalin, manzanni da suka zo, kun amsa ko ba ku amsa ba? Kun gaskanta su ko ba ku gaskanta ba? Kun yi imani ko ba ku yi ba? Kun yi aiki da saƙon da suka zo da shi ko ba ku yi ba? Allah zai tambaye su. Su ma kuma mutanen za a tambaye su, annabawa sun zo ko ba su zo ba? A kiyama za a samu al'ummomin da za su nuna cewa annabawa ba su zo ba. Dubi da'awa Annabi Nuhu alaihi salam, shekara 1000 ba shekara 50. Kaga dai ba yanda za a yi a ce dan adam ya mance wani abu ko ya yi kuskure. Amma wallahi idan aka je kiyama, banda waɗanda suka yi imani da shi, sauran jama'an za su ce sun san Annabi Nuhu amma bai wa'azi. Dan sani sun san shi, dan garinmu ne. Wani ma ya ce anguwa ɗaya aka yi mu, amma mu kawai haka muke ganin shi yana yawo. Allah zai tambaye Annabi Nuhu alaihi salam, ka isar ko baka isar ba? Zai ce na isar. Waye shaida ka? Sai ce al'umma Annabi Muhammad. Annabi Musa alaihi salam haka za a zo. Akwai annabin da zai zo a hilin kiyama shi kadai ne, sai mutum ɗaya samu kawai. Duk da awadi a tambaye shi, ka isar? Ya ce na isar. Waye shaida ka? Al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa'annan kuma sun bi shi. Kuma akwai annabin da zai zo shi ɗaya, duk wa'azin da yi, dibi fasaha da Allah ya bai wa annabawa, amma wallahi akwai annabin da zai zo ya gama rayuwar shi, ya yi da'awar shi, ya kare, ba wanda ya imani shi. Wannan me yake nuna ba? Shiriya ta Allah ce. Duk yanda kake tunanin zaka iya yin bayani ko ga abu a hili, ya aka yi wani bai gane ba, kai ma da ka gane Allah ne gane da kai. Kai wa Allah godiya. Shi yasa malamai masu hikima suke cewa kar kai mamakin yaya aka yi wane ya lalace, abun mamaki shine ya aka yi wane shi. Ba abun mamaki ba ne ya aka yi wane ya lalace, abun mamaki shine ya aka yi wane shi. Shine abun mamaki. Shi ma idan ka san zukatan bayi suna hannun Allah, to shi ma shirye baka mamaki. A ce a gidan Fir'auna an samu shirye, a gidan Annabi Nuhu a shekara 1000 ba shekara 50 matar ba ta yi imani ba, ɗan bai yi imani ba, wanda yake nuna ma idan har na waje zai ji saƙon ya yi imani, wanda yake gida dun babu aula. Amma wancan na wajen Allah ne ya nufe shi da shiriya, wannan kuma Allah ne bai ba shi ba, domin shiriya arziki ne daga wurin Allah. Shi yasa a so 17 Allah ya ce ka nemi shiriya. Adadin raka'o'i na farilla 17 daga asubahi zuwa isha'i, dukkanin sai ka karanta Fatiha, sai ka ce ihdina siratal mustaqim, ya Allah ka shirye da mu tafarki madaidaici. Ba akan shi muke ba, akan shi muke. Ya za ka rinka roƙon abin da kana da? Kana neman sabati ne, Allah ya tabbatar da kai har mutuwa. Idan Allah zai ce wa annabi ka ji tsoron Allah, ai ba ana nufin baya da shi ba ne. Da Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin, ya kai annabi ka tsoraci Allah, kada ka yi biyayya ga kafirai da kuma munafikai. Me yake nufi da ya ji tsoron Allah? Ya ayyuhan nabiyyu ilzam taqwallah, ya kai manzo Allah ka lazimci tsoron Allah.
Domin so ake yi in kana addini, ba na yi shekaru kaza ina yi ba, ai ya kamata in huta. Abu kaza da mu aka kafa haka ne, eh haƙuri, mutuwa ta iske ka kai. Allah ya ce wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ka bauta wa Ubangijinka har mutuwa ta zo maka. Ko me ake na alheri tare da kai, kaka daina, ka ci gaba da yi. Allah ta'ala zai sa wasu su zo bayan ka su kama suna yi, a sanadiyar sun isko ka kana yi. Ko da ka rasu, za a ci gaba da yi, kana kabarinka, amma kuma aiki yana iske ka. Amma idan aka fara da kai, ka ja baya ka daina, to iya abin da za ka samu kenan. Duk wanda ya zo ya biyo baya ba da kai yayi koyi ba, abin da ka aikata daga mutuwa ta zo ya riga ya yanki. Amma idan ka ci gaba da yi har mutuwa ta iske ka akai, waɗanda suka biyo baya su samu lada, kai ma kuma Allah ya sa ka samu lada kwatankwacin nasu. Ina ba zan fahimta. To shine Allah ta'ala ya ce Annabi Shu'aib ya ga musu, iz qala lahum Shu'aib ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullah, ku tsoraci Allah, wa ati'un, ku yi biyayya gare ni, wa ma as'alukum alaihi min ajr. Ya ku jama'a ta, ku ji, ba na neman wani sakamako ko lada ko biya akan kiran ku da nake ku musulunta. In ajriya illa ala rabbil alamin, sakamako na kadai yana wurin Allah ne, kuma shine ubangiji talikai, shi ya sa ni aikin shi nake kuma shi zai biya ni. Bismillah.
أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين. وزنوا بالقسطاس المستقيم. ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Annabi Shu'aib alayhi salam ya ce da su auful kaila, ku cika sikeli idan za ku yi awu, wala takunu minal mukhsirin, kada ku zamanto cikin masu tauye mutane haƙƙinsu. Wazinu bil qistasil mustaqim, sannan ku yi awu da ma'auni madaidaici, ma'auni na adalci. Wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum, kada ku tauye mutane haƙƙinsu, dukiyar mutane kada ku zalunce su. Wala ta'saw fil ardi mufsidin, sannan kuma kada ku rinka yawo a bisan doron ƙasa kuna ɓanna. Mutanen Annabi Shu'aib alayhi salam bayan kafirci mutane ne waɗanda suke suna yin zalunci a cikin kasuwa, sannan kuma mutane ne waɗanda suke suna yin fashi da makami, ‘yan fashi ne. Sannan in za a yi kasuwa za su zalunci mutane, sannan kuma gashi ba musulmai ba ne. Sai Allah ta'ala ya kira, ya tura Annabi Shu'aib zuwa gare su. Na farko su ji tsoron Allah, su yi imani da Allah. Idan sun yi imani da Allah, in aka ce Allah ya hana za su, in aka ce Allah ya ce ayi za su. Wanda bai san Allah ba, yaushe zaka gaya mishi dokar Allah ya bi Allah? Shi yasa za mu ga cewa ba wani sako da annabawa suka zo da shi face sun fara magana akan a musulunta. Dan in bawa ya musulunta ya bi Allah, to yanzu ya san girman Allah. Idan aka ce Allah ya hana zai, in aka ce Allah ya ce ai zai. Ina ba zan fahimta. Sai ce da su wa auful kai. Alkai shine sikeli, tiya, buhu da sauran abubuwa. Ina ba zan fahimta. Wa auful kaila wala takunu minal mukhsirin. Da ya ce wa zinubil qisasil mustaqim, wancan kaya ne na wannan, nan kuma an zo magana akan kayan nauyi. Kowa ya sani idan aka zo sayan wake galiban tiya ake magana. Ina ba zan fahimta. Amma idan aka zo sayan siminti fa, me ake auna? Ton ko buhu. Kowa san cewa buhu kaza nauyin shi kaza. Ina ba zan fahimta. Amma akwai abin da shi ma'aunin shi daban, to shine scale, alkail kenan. Almizan abin da shi kuma nauyi ake aunawa. Yanzu kana iya zuwa ka sayo tiya 60, ni ma in sayo tiya 60. Da wannan tiyar ce aka auna maka, aka saida ma wake, ba mamaki ni kuma da wannan tiyar aka auna mini, aka saida mini alkama. Amma da za mu zo mu ɗora su akan sikeli, naka sai sha bamban da nawa. Tiyar ita ce 60 nan, nan ma 60, domin wannan ɗabi'ar shi shine awo ake da kwano ko buhu, wannan kuma nauyin shi ake dubawa. Ina ba zan fahimta. Ƙarin misali da zai iya fito da al'amari iri zinariya. Masu sai da zinariya da azurfa, me suke aunawa? Nauyi. Yanzu da ka shiga kasuwa kana tambaya ina wurin masu yin zinariya, ce wace iri kake nema, kala kaza ce, nawa tiyarta, sai kowa ya ringa kallon ka. Ka zo da bako abu, wa yake auna zinariya? Tiyar zinariya?
Amma daga ka ce gram ɗaya nawa yake ko sisi ɗaya nawa yake, wannan shine ma'aunin. Amma daga ka zo wurin 'yan tiya, za ka sayi tiya ta dissa, dissa nake nema ta alkama, na sayi rago zan yi kiwo, yawa ka tambaya nawa kilo yake, kuma ka zo da sabon abu. Dan ba haka ake ba. A ƙa'ida a musulunci, ya za ka yi baka tauye haƙƙin wani ba, wani bai tauye haƙƙinka ba? Malamai suka ce abu biyu ne. Shine cewa duk abin da ake auna shi da nauyi, to a auna shi da nauyi. Duk abin da kuma yana da makayi, abin da ake zubawa, domin buhu ne ko kuma tiya ce ko sanho ne ko wani abu, to ka yi amfani da wannan abu. Ƙa'ida ta farko kenan. Ƙa'ida ta biyu shine cewa kada ka tauye lokacin da za ka saya ko za ka sayar. In kai wannan ka huta. Muddin abin da ake sayarwa da halal. Amma in ya zama asalin abin da haramu ne, kaga ai wannan ba lissafi. Dan ya zama to tiyar da kake sayowa ita kake aunawa ƴan wiwi, kaga ya zama matsala. Dama asalin abin da ake magana me ya halatta a sayar, to ana ake kawo wannan sharɗin guda biyu. Idan abun nauyi ne, a auna shi da nauyi. Kuma shedan shi yake sa mutane wani lokaci sai mutum yayi wani abu wanda wallahi da zaka tsaya ka lissafa sai a shekara 10 in ma a ce ba asara kafin mutum yayi kuɗi da wannan haram. Yanzu akwai wanda zai zo wai wurin auna tiya ce, in ya auna ma, kaga hannun nashi a haka zai sa sai ya ciko sai ya zuba ma, wai wannan ɗan abin da yake ya maida, wai shi a iya tunanin shi da wannan zai kuɗi. Haka ne. Kuma in zaka isko shi dan da bala'i, Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fasha. Tsohuwa mai shekara 60 ko 70 in tana sayar da gyada ko wani abu, wasu daga cikin su ba duka ba, sai ka isko gwangwanin ta bige shi yayo sama. Kai in ka gani sai kai tsamani da ne, in aka zuba masa sai kaɗan kaɗan. Dan Allah wannan aka ba ta kuɗi me za ta yi shi yanzu? Dama annabi ya faɗa abu biyu ran ɗan adam baya gajiya da su. Komi shekarun shi, zuciyar shi tana nan a matsayin sabuwa, sai dai kawai Allah yana sanya wa wani tunani ya san cewa duniyar nan kwana nawa ne, shekara nawa suka wuce mini, kuma kwana nawa ya rage mini. Annabi ce da mutuwa da kuma rayuwa. Son rayuwa a duniya, magana ta kuɗi, zaka iya ko dattijo ɗan shekara 60 shi ma yana sai da kaya yanda kai ma mai ɗan shekara 16 kake sai da. Haka ne ko ba haka ba ne? Wani yana yi ne don ya samu abin da zai rufa wa kanshi asiri, amma ɗabi'a ce ta ɗan adam. Allah ta'ala ya yi ɗan adam wa innahu li hubbil khairi la shadid. Mai tsananin son alheri ne. Menene alkhair? Dukiya. Ɗan adam yana son wannan. Sai dai mai addini shine zai nemi dukiyar da gaske, amma sai ta ga hanyar halal. Ba ragwanci kuma ba almubazzaranci kuma ba za a cuci kowa ba. Domin ya san neman kuɗi idan ka yi shi ta hanyar da Allah yake so shi ma ibada ne. Neman kuɗi in ka yi shi yadda Allah yake so, ya baka kuɗin ko ya baka lada. Idan kuma ka yi shi ba yadda Allah yake so ba, sai zaman to zunubi. Tatfiful mizan. Allah ta'ala ya tanadi wani kwari a jahannama, shine wayl. Allah ya ce wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Kaga yake nuna wa idza kaluhum, sai ce aw wazanuhum. Alkailu daban, almizan daban. Da haka duk abin da ake yin shi sango ake aunawa, to kada ka zo ka ce wa mutane kaza nawa kilon shi yake. Abin da ake aunawa da nauyi a auna shi da nauyi, abin da kuma a buhu ne ko tiya ko na abu a yi shi da wannan. Wannan dama abu biyu ne, alkailu ko kuma almizan. Wani zai ce to ina masu amfani da lita? Malamai suka ce shi ma yana daga cikin abin da ake kira da suna alkailu. Ba nauyin litir ake duba ba, ya cika ko bai cika ba. Sannan duk abin da aka san shi ma ta'arafa alaihi nas, duk abin da mutane suka saba suke amfani da shi na ma'auni, metir ne aka zo na yadi ko yar ne za a iya cewa, ko kuma an zo za a yi tako kaza ake saidawa ko hectare kaza ake saidawa, abin da aka saba yi, ka sayi eka 4 to in ka zo ka sai da eka 4 nan, riba da ka ɗora halalci, amma kada ka rage. To mutanen Annabi Shu'aib malamai suka ce su ne farkon waɗanda suka fara wannan a cikin mutane suka shahara da shi. Bismillah.
واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. قالوا إنما من المسحرين، وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. قال ربي أعلم بما تعملون. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة، إنه كان عذاب يوم عظيم. إن في ذلك لآية، وما كان أكثرهم مؤمنين، وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Annabi Shu'aib alayhi salam ya ci gaba da bayani game da mutanen nan, yana garda nuna musu girman Allah kuma su kiyaye dokokin Allah. Ya ce wattaqul ladhi khalaqakum, ku ji tsoron wanda ya halicce ku, wal jibillatal awwali, kuma shi ya halicci al'ummomi da suka gabace ku. Aljibilla al khalq, Allah ne ya halicce ku, ya halicci kakanninku da kuma iyayenku da ma al'ummomin da suka gabata. Qalu, sai suka ce, innama anta minal musahhari, kai dai kana daga cikin mutanen da aka yi wa tsafi, kana fama da taɓin hankali. Ya za ka yi ka ce abin da mutum ya sayo dole wannan ma'aunin da shi zai auna? Ya ce musu da shi za a auna, amma kana iya ƙara riba. Ka auno a jika 2, ka zo ka auna da irin wannan awo, ka sai da mutane jika 2.5, ba kai laifi ba. Abinda ba a so shine ka tauye ma'auni. Qalu innama anta minal musahharin, kai kana daga cikin waɗanda aka yi wa tsafi, bi ma'ana kana fama da taɓin hankali. Kuma har a yau akwai mutumin da aka ce ka a saba wa Allah sai rinka ma kallon ba kauye, baka waye ba, baka ci gaba ba, baka san me ake yi. Haka rayuwa take. Kuma duka shedan ne yake nuna musu irin wannan abu shine wayewa. Kuma abin da yake so shine su waye a jahannama. Gwara a ce ma ga dan ƙauye a aljanna da a ce ma ga waye a jahannama. Duk abin da aka ce wayewa ne, ta yi daidai da wayewa ta addini. In ta yi daidai da addini ka kai, in ba ta yi daidai da addini ba ka aji. Daga ta saba ma addini ka aji. Yanda ɗan kasuwa baya wasa da jarin shi, haka kai a matsayinka na musulmi ka kai wasa da addini. Allah ji kan Imam Al-Qahtani ya ce addinu ra'sul mali fastamsik bihi fadiya'uhu min a'zam al-khusran. Addinu, kaga addini, ra'sul mali shine jari musulmi. Fastamsik bihi, riƙe kayanka. Fadiya'uhu, rasa addini ko ya kuce ma, min a'zamil khusran shine babban asara. Za a ce wani ya samu jari, wani kuma jarin shi ya kare. Haka ne? Galiban ma ba a cike cewa wani ya talauce ba, sai dai a ce jarin shi ya kare. Domin in akwai jarin galiban akwai samun riba. To shine ya ce musu wa taqul ladhi khalaqakum wal jibillata al awwali. Qalu, suka ce innama anta minal musahharin, kai kana daga cikin waɗanda aka yi wasa. Kun lura da wannan sigar ita ma dukkanin annabawan nan gabaki ɗayan su ba wanda ba a ce ma mahaukaci ne. Duk wanda ya zo, idan kai mabiyin shi aka ce ma mahaukaci ko ba ƙauye ko wani abu, sai ka dubi cewa na gaba da kai ba an ga musu, sai ka haƙuri. Kuma annabi ya sha buga mana irin wannan misali. Ka rinka auna da da yanzu, sai kai wa Allah godiya a rayuwa. Annabi yana gaya mana cewa idan ɗan adam yayi rishi, mahaifi ne ya rasu, ko ɗa ne ya rasu, ko iyali ne suka rasu, ko wani naka ya rasu, ko wani amini kud da kud da kake ji da shi sai ya rasu, zaka ji ciwo, ranka zai ɓaci, zaka zubar da hawaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan ka zubar da hawaye, amma ka tuna kana iya haƙuri. Annabi ya ce ka zaka ci, amma daga cikin abin da zai sassabta ma ka ji kwanciyar hankali a matsayinka na musulmi, ba ka da wanda kake da irin Annabi Muhammad. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yau gashi babu shi, kai kuma kana nan ka haƙura. Da haka wancan ma da kansa zaka iya haƙuri. Wannan mukarana ce tana sa ɗan adam a rayuwa ya san ka gode wa Allah da ya baka wannan mutunci. Akwai wanda shi baya da ma wanda zai bashi, barantana ya sai da ya samu. To shi yasa idan ka ji annabawa an ce musu mahaukata, suna fama da taɓin hankali, kai dan ka zo kana wani abu na addini wani ya ce ma mahaukaci, shiru kawai zaka yi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai wani bawa Allah a ƙauye, magori ne.
Aikin shi shi warkar da marasa hankali. Sai ya ji labarin cewa a Makka akwai wani bawan Allah ya bayyana. Mutum ne mai kirki, mai gaskiya, mai amana, mai sada zumunci, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Sai dai kash, kawai cikin 'yan shekaru kaɗan sai shaiɗan ya zo bige shi, yake fama da taɓin hankali. Sai ce to ai mu irin wannan su muke kama gudunmuwa. Mutumin kirki irin wannan aka ce ya tabu, bari mu mu je mu gani wace irin gudunmuwa za mu ba da. Ya taso da gaske ke tsakanin shi da Allah, ya riƙo gari ya zo garin Makka, ya isko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana da shekaru, sai cewa Annabi, yabna akhi, ya kai dan dan uwana. Kamar yadda a matsayinka da dattijo zaka ga wani yaro wanda ka haife shi ko abokin danka ko na, ka ce kai zo yaro zo, ko ɗana zo. Idan ka ce ɗana, zaka juya ka ga ba babanka ba ne, amma ya kai ya haife ka, baka cewa waye ɗanka. Akwai mai kai? A'a, ba yana nufin ɗana da na haifa ba, yana nufin ɗana bi ma'ana wanda na kai in ce mishi ɗa. Shi ma sai ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yabna akhi, ya ɗan ɗan uwana. Sai ce na ji labarin abin da ya same ka, mutanen garin suna kuka da kai, alhali a da kowa yana yaba al'amarinka, kai mai gaskiya ne, mai amana ne, mai taimakon gajiyayyu ne, mai kaza, mai kaza. Ya bayani game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai dai na ji an ce kana fama da taɓin hankali, ni kuma aiki na shine ina warkar da waɗanda suke fama da taɓin hankali. Ina so ka mun bayani me kake gani. Kamar yadda likita zaka zo ka ce baka da lahiya, ya ce a sha ba lahiya, me kake fama da shi? Ya ma tambayoyi, ya sa na'ura ku ya auna ko ai kai tsaye likita galiban in dai kana magana zai tambaye ka ya kake ji, me kake ji. Shi ma da ya tambaya Annabi me yake zo ma, shi har sai zai tambaya Annabi me kake gani, da daddare ne abin yake zo ma, kuma ya yake zo maka? Haka ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi bai ce mishi ni mai hankali ne ba, bai ce ba ni da hankali ba, kai tsaye sai ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Yayi zubu yana kallon Annabi. Annabi ya kare khutbatul haja, ya ce amma ba'du, sai ce tsaya, a ida alayya kalama, kuma mai ta inji. Annabi sake maimaitawa, sai ce yabna akhi, ya kai dan uwana, ina so in gama ka da wanda kace ya aiko wannan bayani, tsakaninka da Allah, Allah ne aiko ka? Yace eh. Sai ce mud ilayka yada, mud ilayya yada ubayu, me ko muna hannunka in maka mubaya. Annabi ya miƙo hannu ya faɗi kalmar shahada. Yanzu waye warke? Waye ma wani magani? Shi yasa galibin malamai suka ce hauka ita ce abin da aikin kai ke tabbatar kana fama da ita ko baka fama da ita. Amma daga jama'a su zo suna ku tare shi kai kama katanga, sai ka ce jama'a me yake faruwa ne? Ce wannan ko in ya gudu baya kamuwa, kar ka gudu, kar ka gudu, tsaya. Idan ku zo su ce aka ku garma da wani, menene matsalar? Ku sa mai igiya, ka ku wannan, ka jira su sa mai igiya. In aka tafi za su zo ba suka ce wani ni ba dabba ba, ba ku ga na bigi wani ba, ba ku ga na zagi wani ba, ba ku ga na yi komi ba, kun zo kun daure ni, me yake fama ne? A wannan kuma magana ce mai hankali. Yau mu ce mana aka yi katab da nai, yanzu da ku zo za ku daure, kai ba kai ba ne wani, kai ne ka faɗi kaza da kaza kace a daure, haka ne, kai ma ka faɗi kaza, kai ma ka faɗi kaza, me na taɓa a ciki? Sai ka ji an ce to sun ce mai hannu. In ma suna shakku hannun da ya asunci, kuma daga ƙarshe ka ci gaba da bayani har asunce ma kafa. To wannan bawan Allah da ya zo ya kawo agajin shi a tsakanin shi da Allah. Annabi mutumin kirki ne yake fama da tabin hankali, ya kawo mai. Ka duba niyyar shi ta gari, sai Allah ta'ala ya bashi abin da ya zo fiye da nema da shi. Ya zo ne samu ladan taimakon marar lafiya, sai Allah ta'ala ya bashi kyautar musulunci ga baki ɗaya. Shi yasa kai niyya ta gari, kai aiki na gari, Allah da ya kaɗai san irin sakamakon da zaka samu. Da gaske ba a biya shi ko dala ba, ya zo zai warkar da mutumin da yake fama da wani, ashe shi yake fama da kafirci, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya warkar da shi. Allah kyauta ƙarshen mu. To yanzu bayan sun ce wa Annabi Shu'aib alaihi salam innama anta minal musaharin, Wa ma anta illa basharun mithluna, kai ko ba komai ba ne, mutum ne irin dan wane ne, jikan wane, mun san ka. Wa inna zunnuka laminal kadhibin, sannan muna tsammanin kai kana daga cikin makareta da kace Allah ya aiko ka. Allah ya rasa wanda zai aiko sai kai? Mu ba mu imani da kai ba. Kai fa asqit alaina kisafan minas sama, in kai manzon Allah ne, ka sa wata azaba ta faɗo mana daga sama. In kunta minas sadiqin, in da gaske ne kai manzon Allah ne, ce ma Allah da ya aiko kai soko da azaba daga sama. Haka suka ce mishi. Qala, sai ce, rabbi a'lamu bima ta'malun. Khatibul anbiya ya ce Ubangiji na ya fi ni sanin me kuke aikatawa. In za a sauko muku da azaba ya sani, in bai kamata a yi ba ya sani. Allah ya ce fa kazzabu, sai suka karyata shi. Fa akhadhahum azabu yawmin zulla, sai azabar wani yini mai girgije, yini mai inuwa, azaban nan ta kama su. Innahu kana azabu yawmin azim, azaba yawmin azim, lalle wannan azaba ta kasance azaba ta ce ta wani yini mai girma. Inna fi zalika la'aya, lalle cikin azabtar da su akwai wa'azi da izina, amma wa ma kana aktharu mu'minin, sai dai mafi yawancin mutane ba masu imani ba. Wa inna rabbaka, lalle Ubangijinka, lahu al-azizur rahim, shine al-azizu mabwayi, ar-rahim ko mai jin kai. Anan Allah ya bayani cewa fa akhadhahum azabu yawmin dhulla. Kafin shi sai Allah ya ce fa kazzabu, sai suka kareta shi. Mutane sun yi tsammanin kowa ne ya kareta Annabi Shu'aib. Anan Allah ya ba da labarin wanda suka kareta shi ne, amma Annabi Shu'aib da bakin shi ya tabbatar da dama sun kareta shi, amma wasu sun imani da shi. A wata ayar sai ce wa in kana ta'ifatun minkum amanu billazi ursiltu bihi wa ta'ifatun lam yu'minu, sai ce fasbiru hatta yahkum Allahu bainana wa huwa khairul hakimin. Allah ta'ala ya kaddari wasu daga cikin ku sun yi imani da ni, wasu kuma ba su yi imani ba, sai ce ku yi haƙuri, ku je ku jira har Allah ya hukunci tsakankanin ni da ku. Allah shine fiyayyen masu hukunci. Me ya faru? Sun yi wa Annabi Shu'aib barazana za su kore shi da gari. Sai Allah ta'ala ya jarabe su da aka yi zafi na fitar hankali a cikin gari. Idan kana cikin ɗaki zafin ya yi yawa, sai mutum ya fito waje, sai ya ɗan ji dama dama. In ya fito ƙofar gida sai ya ji sauƙi. Daga ƙarshe suka je yastaghisuna bi alihatim, suna neman agaji a wurin wannan itaciyar da suke bautawa. Sai Allah ta'ala ya kawo wani girgije, garin sai aka yi inuwa, sai suka je ƙarƙashin wannan girgijen. Wanda suka fara zuwa sai suka ji ɗan dama dama da sauƙi sauƙi, sai suka kira mutanen, sai da suka fita da garin gabaki ɗayansu. Girgijen a wajen gari ne, sai da suka taru a nan, sai Allah ya musu azaba da nau'in azaba guda uku. Su da bakin suka nema, fa asqit alaina kisafan minas sama, a saukar muna daga azaba daga sama. Allah ta'ala ya sa mala'ika ya musu tsawa. Da ya musu tsawon nan gabaki ɗayansu ba wanda ya tsaya, kowa sai da ya faɗi ya gurfana, sai da suka durƙusa akan ƙawawansu gabaki ɗayansu saboda tsawon da tsawon. Sannan Allah ta'ala ya sa ƙasa ta girgiza, azaba ta biyu. Sannan Allah ta'ala ya saukar musu da ruwan wuta daga sama, gabaki ɗayansu suka ƙone, waɗanda suka kafircewa Annabi Shu'aibu alaihi salam. To shine Allah ta'ala ya ce innahu kana azaba yawmin azim, lalle azaba ce ta wani ne mai girma. Allah da kanshi ce azaba tana da girma, saboda kowane ɗaya an halakar da al'ummomi da shi. Samudawa tsawa kaɗai aka yi musu. Fa amma samudu fa uhliku bi taghiya, tsawa kawai aka yi musu. Arrajfa, girgiza ƙasa, ita ma wata azaba ce da Allah ta'ala yi ma wata al'umma. Sannan wuta ta zo daga sama, mutanen da aka yi wa Annabi Lut, amma su kin nan Allah ta'ala ya haɗa musu guda uku. Saboda malamai suka ce laifukansu: na farko kafircewa Allah, na biyu tauye mizani, na uku yin fashi da makami. Azaba uku suka hada, sai Allah ya musu laifi uku manya, sai Allah ta'ala ya jarrabe su da nau'in azaba. Babu kowa ya fita wajen gari, sai gansu ga suna a mace ga baki ɗayansu. Shine Allah ta'ala ya ce fatawalla anhu wa qala ya qaumi laqad ablagtukum risalati rabbi wa nasahtu lakum, ya ce fa kaifa asa ala qaumin kafirin. Ya ku mutane na, laqad ablagtukum risalati rabbi, na isa muku da sakonnin Ubangiji, ba abin da bai musu ba. Wallahi har lallashi su yayi. A wani wurin ma ce inni arakum bi khair, ina ganin ku inna mutanen kirki, wannan abun bai kamata ba. Allah ya ba ku dukiya, ya muku kaza, kuma a ce sai kun yi fashi da makami. Wasu malamai suka ce inni arakum bi khair, ai Allah ya ba ku dukiya mai yawa, alkhairu dukiya, wa innahu li bil khairi la shadid. Amma duk da haka ba su ji ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana ya tara mutane, mutanen da suka hijira daga Makka zuwa Madina, wanda suka baro gidajensu. Hijira tana da wata daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-hijratu tajubu ma qablaha.
Hijira tana yafe dukkanin laifin da mutum yayi kafin ya wannan hijira. Annabi ya ce, ya ma'ashal muhajiri, ya ku taron waɗanda ku hijira daga Makka zuwa Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, khamsu khisal, abubuwa guda biyar, in ibtulitum bihinna, idan aka jarrabe ku da su, wa nazalla bikum, suka fada muku. Annabi ya ce, wa uzu billahi an tudrikuhun, ina roƙon tsari a wurin Ubangiji Allah ya kare ku kar wannan abubuwa su faru kuna rayu. Na farko Annabi ya ce, lam tazhar al fahishatu fi qaumin qat, alfasha ta zina ba za ta bayyana ba a wasu mutane hatta yu'linu biha, har su fito da ita a hili suna ganin ta wayewa ko wani abu da yanci, shine hatta yu'linu biha, illa fasha fihi muta'un, face sai Allah ya jarbe su da annoba iri daban-daban, wal auja'u allati lam takun fi aslafihim, da kuma cututtukan da iyayensu ba su riga suka san da su ba. Dan Allah tambayi da tijawa mu ga sunan iyaye masu farin gashi, tambayi su lokacin da suke matasa 'yan shekara 20, yanda yau kowa yake ta olsa olsa ana yi. A shekara 40 da suka wuce baya zuwa yanzu, za su gaya ma cewa akwai cututtukan da yanzu ake cewa sun yaɗu sun yawa, a lokacin da su suna matasa wannan cututtukan babu su. Kuma matsalar fa ba wai dole ba ne duk mai wannan cutar mai laifi ne, a'a, ba haka ba ne. Allah ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitina idan sakamakon ta ya zo, in Allah ya tashi turo bala'i, ba masu laifi kaɗai zai shafa ba, zai shafi kowa da kowa. Shi yasa in kaga wani ya zo ya kirkiro laifi a gari ko a anguwa, kar ka ce a ni yara na ba sa zuwa, ba na ciki, ba na yi, iyana ba sa zuwa. Idan bala'in ya zo da kai da 'ya'yanka, haka abin zai shafe ku. Malamai suka ce azabar Allah daidai take da ruwan sama. Idan Allah ya sauko da ruwan sama zai shafi kowa, da mai sallah da wanda baya sallah. Ba a cewa gidan wani kar ayi, haka ne? Ba a cewa gonar wani kar ayi. In dai ruwan sama ya zo to zai shafi kowa. To haka in bala'i ya zo daga wurin Allah zai shafi da masu laifin da wanda masu laifi. Shi yasa idan aka ce ga laifi a anguwa, ku tashi ku tsaya. Tun daga mai anguwa, ranka daɗe, a kira muna wani yana sai da shisha a anguwa, wani ya zo ya buɗe shago yana sayar da ƙwaya a unguwar nan, ba mu yarda ba, mu ba mu da bakin da za mu je mu same shi, amma kai Allah ya dora ma wannan nauyi. Idan kaga abin ya fi ƙarfin ka, za mu yi gaba. Ba ma so mu ɗauki doka da hannu. A kira shi, a zo a zaunar da shi, a yi magana da shi, ya daina. In bai daina ba, a ƙara gaba. Wannan shi ne gaskiyar magana. Domin in kana tunƙaho da cewa ka ma yaranka tarbiyya, me zai biyo baya? Ai ka fita neman abinci. Haka ne ko ba haka ba ne? Tun ana aikin yaro sayo taba ko wani abu, yana zuwa yana sayowa, wata rana har in ta je ƙarshe za a ce amshi kai ma ka ƙarasa. Shi ma a bashi ƙarasa. Har ta kai inda ana bashi kyauta, har shi ma wata rana zai isha. Shi yasa banna idan ta auku a gari, to wajibi ne mutane su taru su fada da ita. Na farko Annabi ya ce idan alfasha ta zina ta yawaita, Allah zai jarrabe mutane da annoba iri daban-daban da kuma rashin lafiyar da iyayensu ba san da ita ba. Sai Annabi ya ce walam yanqusul mikyala wal mizana, mahallin shahid kenan. Mutane ba za su riƙa tauye sikeli da ma'auni ba, illa ukhuzu bisinin wa shiddatul muna wa jawr sultan alayhi. Sai Allah ta'ala ya jarrabe su da fari da kuma tsadar rayuwa, kuma Allah ya jarrabe su da shugabanni waɗanda za su rinka gasa musu aya a hannu. Domin su suka saba wa Allah, sai Allah ta'ala yake hukunta su da shugabanni daidai su. In kuka zama nagari, sai Allah ta'ala ya sanya shugabanni ku zama nagari. Wallahi duk yanda mutane suke magana muna buƙatar canji, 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 Allah ce ba canji sai kun canza. Wannan shi ne gaskiyar magana. Haka Allah ya ce inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza wa mutane halin da suke ciki har sai sun ce sun canza abin da suke ciki. Kaga duk yanda duniya suke a yanzu, ana ganin al'amura su lalace, to wallahi za su ci gaba da lalacewa. Kuma dab da kiyama sai Allah ta'ala ya sa komai ya gyaru. Allah zai turo mahadi. Mahadin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sunan shi irin sunana ne, sunan baban shi daidai yake da sunan babana. Mi sunan shi kenan? Muhammadu dan Abdullahi. Shi ba sauko da shi za a yi daga sama ba, a cikin mutane ne dare ɗaya Allah ta'ala zai shiryar da shi ya kama wa'azi, kuma Allah ta'ala ya shiryar da mutane a hannun shi. Rayuwa za ta yi kyau. Ana cikin wannan duniya za ta cika da adalci bayan an cika ta da zalunci. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ana nan irin wannan lokaci kawai sai Allah ta'ala ya sauko da Annabi Isa alaihi salam.
Annabi ya ce zai sauko yana dafe da kafaɗun mala'iku guda biyu, ruwa yana ɗasa daga gashin shi kamar wanda ya fito yanzu daga banɗaki. Annabi ya ce zai sauka ne a wurin wani masallaci fari da yake Dimashq. A lokacin da annabi yake magana a Dimashq ba musulmi ba. Dimashq wanda ake cewa Damas ita ce capital in Syria. To a Dimashq lokacin da annabi yake ba da wannan labarin cewa Annabi Isa zai sauka a jikin kusan wannan masallacin, a lokacin babu musulmi a wannan wurin. A wurin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana a lokacin ba musulmi. Amma domin annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya ma ne, sako ne yake faɗa daga Allah, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Annabi Isa idan ya sauko zai sauko ne daidai lokacin sallar asar. An kira sallar asar, an yi sahu za a yi sallar asar. Mahdi ya shiga zai ba da sallah, sai Allah ta'ala ya sauko da Annabi Isa, sai ya gan shi, yana ganin shi zai gane shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana mutane da dama waɗanda suke kama da annabawa, wasu kuma suke kama da mala'iku. Daga cikin su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani mutum da ake kira da suna Dahiyatul Kalbi. Shi wannan Dahiyatul Kalbi shi kuma ba wanda mala'ika Jibril in ya zo yake zuwa da siffar shi irin shi. Idan ya zo zai zo ya sallama, ana tsammanin Dahiyatul Kalbi ne, sai ya zo tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam su zauna suna ta tattaunawa su kare, in ya tashi kenan sai ya tafi shi. Sai an jima ya dawo, sai mutane su ce dai ka dawo? Sai ce a ni tun da zo ina gona ma ko ina wuri kaza, a da zuwa yi yanzu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi ba ne, mala'ika Jibril ne ya zo da shi. To siffar Annabi Isa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ya musu. Ana zuwa zai sauka, suna ganin shi za su gane shi. Shi Annabi Isa annabi ne, shi kuma Mahdi ba annabi ne. Ina ba za mu fahimta. Sai Mahdi ya jawo baya ya shiga sahu na farko da suna Annabi Isa ya jagorance su, domin Annabi Isa zai zo a ƙarshen zamani, amma da shari'ar Annabi Muhammad zai aiki. Alƙur'ani nan da ka gani da shi zai aiki. Kuma daga cikin abin da zai yaƙa har da salib shine kurwa da ake gani. Farkon wanda zai zo ya karya kurwa kuma ya sa duk inda aka ganta a karya shine Annabi Isa alaihi salam. Shi yasa idan ya zo zai aiki ne da shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi Mahdi ya san haka, musulman sun san haka, shi yasa suka ja baya ya shiga ibada sallah, domin sallar da za su yi irin ta ce zai. Sai Annabi Isa ya ce a'a, kai ka ba da sallah, ihtiraman li ummatin Nabi Muhammad, domin girmama al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ki shiga a wannan lokacin da ba zai ba da sallah ba, sai ya shiga sahu, ya zama a sahun farko, Mahdi zai ja su yayi limanci, Annabi Isa shi ma mamun. Sallar da Mahdi ya wadda Annabi ya koyar irin ta ce shi ma Annabi Isa zai, domin ya nuna ma cewa da shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai aiki. Idan aka yi wannan, sai Annabi Isa ya jagoranta a ci gaba da yaƙi, ana shirye da mutane. Tafiya tana tafiya, sai Allah ta'ala ya saukar da Yajuju wa Majuju, sai a yi wa Annabi Isa wahayi. Sai Allah ya ce mai da kai da Mahdi da sauran mutane ku nemi wuri wuri ku zauna, domin a cikin wannan lokaci Annabi Isa zai je ya gamu da Dajjal a Isra'ila. Idan Dajjal ya zo ya bayyana, za a samu mutane ɗaya bayan ɗaya mutum 70,000 daga cikin ƙabilar Yahudawa za su bi shi a ranar da ya bayyana. 70,000 za su bi shi, sannan kuma ya shigo. Tafiya tana tafiya, duniya za ta cika da ni'ima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a samu zaman lafiya lokacin da Mahdi yake da'awa kafin ma zuwan Annabi Isa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a daji ɗaya zaka isko kura tana farauta ƙananan dabbobi, ga akuya ga sauransu, ba za ta ci ba, amma sai dai ta bi me yake suna zomo da kurege da sauran abubuwa ta ci, domin ta san cewa wannan akwai mai shi, wancan ko ba mai shi. Ma'anar shahid shine inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In an gyara za a gyara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a saukar da albarka, mutum zai iya zuwa da kwano a hannun shi ya je ya shuka ta ishi gonar shi, alkama kwano ɗaya ta ishi gona ɗaya. Allah ya sanya mata albarka saboda mutane sun bi Allah. In kaga abubuwa sun lalace, mutane ne suka lalace, amma daga mutane sun dawo sun bi Allah, to komai zai zo ya tafi daidai. Allah ta'ala ya samu gani. To shine a nan Allah ta'ala ya ce fakadzabu fa akhadhahum azabu yawmin zulla innahu kana azaba yawmin azim inna fi zalika laaya. Lalle cikin abin da ya same su akwai aya. Wa ma kana aktharu mu'minin, sai dai mafi yawanci mutane ba masu imani ba ne. Wa inna rabbaka, lalle ubangijinka, lahuwal azizur rahim, shine al aziz mabwayi, ar-rahim kuma mai jin kai.
Mun zo na isa kuma a nan za mu tsaya da ruwa amsa in tambayoyi. Abin da muka faɗa Allah ta'ala ba mu lada, abin da muka kuskure Allah mu sarki ya fi mana. Bismillah. Wai ya halatta in mutum ya samu mace ta aihu ta gida ta sanya mai suna Sudais ko Shuraim? Ya halatta. Suna ne, ba laifi ba ne. Abinda shari'a ta hana shine ka sanya suna wanda ya saba ma shari'a. Amma in dai suna bai saba shari'a ba, kana yi. Ina ba zan fahimta. Sannan mu kiyaye, wani kawai zai ji suna a kunnen shi ne sunan ya burge shi, bai san ma'anar shi ba sai sa. Wannan shi ma kuskure ne. Idan ka ji sunan wani yaro ya burge ka, kafin tunda baka sani ba, ka tambayi malamai wannan sunan ya halatta ko bai halatta ba, sai a sa. Akwai wanda su kuma abin da suke yi, musamman a da gardawa, shine aka yi ma mutum aihuwa sai ya buɗe Qur'ani, abin da idon shi ya fara gani, to wannan sunan za a sa. Shi yasa a ƙasashen mu akwai mace mai suna Lantana, haka ne ko ba haka ba ne? Wai ka san ina ne Lantana lul birra hatta tunfiqu mimma. Yana budewa idan shi ya fada wannan, kawai sai ya sa mata Lantana. Kuma kuskure ne. Lantana shi kuma lantana lul birra, sunan bai zai daidai ba. In za ka ɗauki kalmar a inda suka tsaya suka sa mata suna, ba ta da ma'ana. Tare da cewa su ma masu irin wannan in suka buɗe suka ga Fir'auna ko Ƙaruna, tsallake ake. Ina ba zan fahimta. Wannan kuskure ne. Kana iya ɗaukar dukkanin annabawa da aka ambata, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, ko wani abokinka kamar suna, ko sunan mahaifinka, ko sunan wani abu. Ina ba zan fahimta. Duka ya halatta, muddin da ya zamanto sunan bai saba ma shari'a ba. Bismillah. Na'am. Eh. Ruwa ya koma rijiya kenan. Wai babansu ne bai da dattijo ne, bai iya azumi. To idan suka hudda wannan zakafin da kai, ya halatta su ba ma ɗaya daga cikinsu? Haka ake magana? Cikin ɗiyan shi? Miskini ne. Eh. Na gane cikin 'ya'yan shi dai akwai magidanci, shi ko mai ƙaramin ƙarfi. Wasu kuma daga cikin sun huda a madadin babansu. To yanzu bari mu ga misali in haka daidai. Akwai dattijo mai suna Ibrahim. Yana da shekara 80. Baya iya azumi. Akwai ɗan shi mai suna Musa, yana da hali. Akwai ɗan shi kuma Abdullahi, shi kuma baya da hali. Sai Musa yake hudda wannan mai yake suna fidiya a madadin baban shi Ibrahim. Ya halatta a doka ba ma kanin shi Abdullahi magidanci wanda baya da kuɗi? Haka ne? Ya halatta. Bismillah. Shikenan. Tambaya ta uku. Na'am. Ya za a yi musulmi ma arni nasiha? Ta'aziyya. Okay. Idan aka ce ga wani mutum wanda ba musulmi ba, dan uwan shi ya rasu, ko da ko kane ko wani abu, idan ya rasu, idan ka zo ka gaida shi, zaka ce wane ashe wane lokaci yayi. Idan shi wanda ake ma ta'aziyya ne ba musulmi ba, amma wanda shi da ya rasu musulmi ne, wannan ba ta da matsala. Allah ya ji kan wani, Allah gafarta mai, Allah ya sanya aljanna ce makomashi, ko kuma lalle kun yi rishi, Allah ta'ala ba ku haƙuri da juriya da dangana, Allah albarkaci zuriyar da ya bari, shikenan an wuce. To matsalar idan shi ma wanda ya rasu ba musulmi ba ne, kuma aka zo za a yi ma wanda ba musulmi ba ta'aziyya, to nan ne matsalar ke faruwa. Idan ka zo kana iya ta'aziyya ga mamiya, wani ashe lokaci yayi, Allah sarki, haka rayuwa take, kowa lokacin shi yake jira. Allah ji kan musulmi, idan tamu ta zo Allah sa mu cika da imani. Ina ba za mu fahimta. Allah ba da haƙuri da juriya da dangana. Ka lalle an yi shi. Ai John mutumin kirki ne a unguwar. Rayuwa ke. Rishin John ba ƙaramin rishi ba ne. Allah sa mu cika da imani. Allah ba ku haƙuri. Allah albarkaci abin da ya bari. Ko da ba musulmi ba ne, kana ce Allah ya albarkaci abin da ya bari. In ya musu albarka sai su musulunci. Abin da ba a cewa Allah ya shi. Ko mu kiyaye yan uwa, akwai wani abu mai haɗari. Sai ka samu kana da wani client ɗinka ya fi kowa Yi ma ciniki. Ko ka samu a service ɗinku ga wani mai kirki tsakanin, sai dai baya da kirki tsakanin shi da Allah. Bi ma'ana ba musulmi ba ne. Sai ya zo yin aure ko a mai aihuwa, sai ya kawo ma takarda ya ce ya gayyace ku coci. Wannan bai halatta. Ya kawo ma, wane a ina ne? Wane aure za ka yi? To shikenan, Allah ba da zaman lafiya. A ina ne? In ya ce ma a coci ne, sai ka ce to Allah ba da zaman lafiya. Yaya za ka je ka ce a ba zan samu zuwa ba. Yanzu duk yadda muke da kai ce eh haka ne, addini na ne bai bani wannan damar. Amma bayan an yi auren an zo, kana iya zuwa ka ɗauki gudunmuwa ka ɗauki kuɗi ka bashi. Domin ai yanzu zama ne za a yi a auren, ba can ba ne. Amma in ka ɗauki kuɗin ka bashi aka kama haya ko aka zo aka yi bige-bigen wasu abubuwa, kai ma da ka ciki. Ya halatta wanda ba musulmi ba ka bashi abinci, ka taimaka mai, kai hatta da dabba, a cikin dabba ma kai hatta da kare ana iya bashi. Duk wannan Allah zai ba mutum. Amma abin da bai kamata ba shine ka faranta ma da wani da rai, ka bata alaka ka da Allah. Wani zai ce duk namu aka tashi da za a yi aure na daga nan da ya tashi tun daga nan muka tafi har Tilaberi. Kaga iyakan Nijar ne ko nan gabas can yamma, ko ku taso daga Tilaberi ku zo nan Difa tare da shi, ku zo ku yi aure ku koma sama da kilo 1000 ko wallahi ko lahira ya raka ka kuka dawo ka kai shi. Iyakan nisa zuwa nesa. Saboda abin da Allah baya so kar kai, kada kai. Ba zai ji daɗi ba, haka ne. Da rishin jin daɗin shi da rishin jin daɗin Allah wani ne? Ko ma'aikata ce ta haɗa ku, ku yi zama na kirki. Ran da aka tara shi zai ce a na ji daɗin zama da ku, sai dai in yi mission ne nan zan zauna. Kuskure ne wannan. Allah samu gyara. Tambayoyi guda biyu zaka sai mu tashi lokaci ya
Malam ya ce mana wai idan har mutum yana cin haram Allah ba zai amshi addu'arsa ba, to kenan da yawan addu'ar
Kun ji tambayar shi? Wai idan mutum yana cin haram an ce ba a amsa addu'a shi, da in yayi addu'ar da bai yi ba duk ɗaya ne, ba ɗaya ba ne. Akwai bambanci guda biyu. Duk da yana cin haram in yayi addu'a, ai addu'a ibada ce, Allah zai bashi lada. Ko da bai amshi addu'ar ba, zai bashi lada. Domin Allah ne ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Sannan abu na biyu, kana iya yin addu'a ya zama ba mamaki kusa da kai akwai wasu nagari suna yin addu'a, Allah ya ce har kai ma a haɗa ta. Ina ba zan fahimta. Kuma kusan me komai muhimmanci shine barcin haram. Dan me yasa ba zai gyara ba? Idan shekara 100 yayi yana cin haram, in ya ce ya tuba ya daina daga yau, da gaske yake yayi nadama, Allah zai karɓe shi. Annabi ta annadamu tauba. Tuba, nadama tuba ne. Amma kuskuren da wasu ke sai mutum ya ce na wane ya tuba, amma kuma ya zo yana ba da labarin bannar da suka yi a da. Ai a unguwarmu da mu ne shedanu, mu ne shedanu, kuma yana faɗi. Tunda kace a da, ai ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne, tunda kayi nadama an wuce wurin. Annadamu tauba. Yanda annabi ya ce alhajju Arafa. Arafa ita ce haji, ai ba ita kadai bace. Amma duk wanda bai yi aiki, bai je Arafa ba, ba ya da haji. To duk wanda ya ce ya tuba in bai yi nadama ba, ba ya da tuba. Ina ba zan fahimta. Wallahu a'lam. Bismillah, kan bai da ƙarshe.
Sai wannan ya ce malam wai sallar wanda ake farawa bayan raka'a shida sallama bayan kowanne kammalawa kenan raka'a 10 cikin dare wanda asali wannan.
Asalin wannan raka'a da ake bai tabbata ba daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi abin da aka samu yana yi shine raka'a 11 a cikin dare. Ina ba zan fahimta. Kuma ita ce ake tarawih, kuma lokacin qiyamul layli ita ake. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Neman lada, galibin waɗanda zaka suna yi ladan ne suke nema. Amma kuma shi Allah ta'ala yana biya ne idan shi ya ce ka yi, kuma annabi ya ce ga yadda za a yi. Dama ai ko annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce wa aqimus salata wa atu zakka, a tsayar da sallah a ba da zakka, sai annabi shi kuma ya zo ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Ina ba zan fahimta. Dan neman lada ba zai sa kai raka'a shida a zahar ba. Haka ne? Kowace raka'a ɗaya tana da lada, tana da falala, amma daga ka ƙara da gangan sallah ta ɓaci. Me ake so shine ka tsaya inda Allah ta'ala ya tsira ka. Ina ba zan fahimta. Akwai ibadu masu yawan gaske a cikin yini wanda ba dare ba, kana iya rakoyi da dama. Sannan na filfili kana iya zuwa ka yi suna salatu duha, sallah walha, raka'a takwas. Ina ba zan fahimta. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi raka'a 12 a yini wanda ba na farilla ba, Allah ta'ala sai ya gina mishi gida a aljanna. To da wannan su ne ake kira da suna sunanin rawatib.
Raka'a biyu kafin asuba, raka'a biyu kafin azhar, raka'a biyu bayan azhar, nawa kenan? Shida. Raka'a biyu kafin la'asar, nawa kenan? Raka'a biyu bayan magariba, nawa? Raka'a biyu bayan isha'i, nawa? Ko kai bayan isha'i ko kai kafin isha'i, dukkanin su ya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce raka'a biyu da ake yi kafin sallah asuba, Annabi ya ce khairun min ad-dunya wa ma fiha. Idan da za a je ladan a gefe, a ɗauko duniya da ni'imarta a gefe, a ce ma Annabi wanda zaka zaba, Annabi ce wannan zan zaba. Raka'a biyu ne kacal. Kuma an fi so a raka'a farko ka karanta kuliya, a raka'a ta biyu ka karanta qul huwallahu. In za ka karanta wasu ba laifi ba ne, amma galibar abin da Annabi yake a raka'at alfajr yana karanta kuliya a raka'a farko, ya karanta qul huwallahu a raka'a farko. An samu wani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kusa Annabi yana yi kafin a tada sallah, ya karanta kuliya, ya karanta qul huwallahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haza Arafa rabbahu, wannan ya san Ubangiji. Domin kuliya tana korewa Allah shirka, qul huwallahu tana tabbatarwa Allah da tauhidi. Ina fata mun fahimta. Rabbana Allah ka ba su lafiya, wanda suka riga mu da su Allah ka yafe musu, idan rasu mu ta su sa kan imani. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Ya Allah, muna tawassuli da wannan.